Sau tari da dama irin shirin ga in muka sake shi na muhimmancin takardu, za mu samu saƙonni kala-kala ga matasanmu wanda ke cikin wannan ƙasa ta Libya, musamman ma suna tambayar muna da dangance da ita wannan takarda da muka ikirari a ɗauka ta consulat ko da yaushe. Takarda ce wadda za ta iya kare su daga kamun iko wanda suke musu. Ba haka muke nufi ba. Lalle ta wani fanni za ta iya kare ku, ta wani fanni ba za ta iya kare ku. Domin Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon da sauran mu, barkamu da barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Suleiman Usman Gazawa TV YouTube channel. Masu kallon mu da sauran mu, a yau muna 3 ga watan Shaban, hijira tana da shekara 1444, inda ya daidai da miladiya watan biyu ya kwana 22, miladiya tana da shekara 2023. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar da ku sani, a cikin wannan tasha ta kuma albarka ta Gazawa TV, a koda yaushe muna kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa cikin wannan tasha ta kuma albarka. Shirin namu na wannan mako shiri ne wanda mun saba gabatar da shi dangance da abin da ya shafi muhimmancin takardu zuwa ga matasanmu 'yan Nijar, ko kuma in ce matasanmu na Afirka gabaki ɗaya. Ya kasance akai-akai wannan shiri na muhimmancin takardu muna sanar muku da shi, ko kuma in ce muna gabatar muku da shi wannan shiri a kowane mako ko kuma a kowane lokaci a cikin wannan tasha ta kuma albarka. Yau shirin wannan namu na muhimmancin takardu za mu ƙara jan hankalin matasanmu dangance da abin da ya shafi muhimmancin takardu, kasancewar matasanmu da dama wanda za ka ganin sun tako hanya sun taho cikin wannan ƙasa ta Libya da muke ciki, ƙasa ce da muke neman halalin mu, ko kuma in ce ƙasashe na yankin daular Larabawa wanda matasanmu ke fita, kawo misali irin su ƙasar Algeria da kuma nan Libya da sauran ƙasashe na Afirka ta Yamma wanda matasanmu ke fita wurin neman halalinsu. Kasancewar ana samun matasanmu da dama wanda za ka zo ka tarar wasu ko da sun ɗauko carte d'identité, za ka zo ka tarar carte d'identité na wasu da zaran sun shigo cikin ƙasa irin wannan ta Libya, wani za ka zo ka tarar in ka tambaye shi takarda ta carte d'identité bai ma san inda yadda ta ba. To kasance kuma ga matsaloli na rayuwa na yau da kullum ana fuskanta cikin wannan ƙasa da muke ciki, musamman abin da ya shafi wani rashin lafiya ko kuma hatsari na kaɓe mota da sauransu. Za ka zo ka tarar matasanmu da dama wasu a kan hanya ma za ka tarar mutum zai tsallaka titi, ka san Laraba da tuƙin gayya, mota za ta iya kwashe mutum. A zo a binciki bawan Allah nan, sai a duba a ga bawan Allah ga babu ta wata hanyar za a gane ɗan wace ƙasa ce, saboda na farko dai baya da takarda da za a iya gane shi ɗan wace ƙasa ce matakamaiman misali, bale ko da an ɗauke shi an zo asibiti da shi. Tunda so da dama muna iya samun mutane da dama wanda ke ɗaukar lambobinmu suna kiran mu dangance da ga wani ɗan uwansu ya samu matsala, mota ta kaɓe shi, an bincika an ga kuma babu takarda a tare da shi, bale a gane ko ina ne. Kaga dole sai mun yi cigiya domin a samu bawan Allah, ƴan uwan wannan bawan Allah, a samu har a zo a kula da shi, a sa abin da ya kamata a yi mai bawan Allah. To shi sa muke jan hankalin matasanmu. Wai akwai wata so tari da dama irin shirin ga in muka sake shi na muhimmancin takardu, za mu samu saƙonni kala-kala ga matasanmu wanda ke cikin wannan ƙasa ta Libya, musamman ma suna tambayar muna da dangance da ita wannan takarda da muka ikirari a ɗauka ta consulat ko da yaushe. Takarda ce wadda za ta iya kare su daga kamun iko wanda suke musu. Ba haka muke nufi ba. Lalle ta wani fanni za ta iya kare ku, ta wani fanni ba za ta iya kare ku. Domin me? Saboda idan muka yi duba da wannan ƙasa da muke ciki ta Libya, tun zamanin mutuwar tsohon shugaban ƙasar su, ƙasa wannan ta shiga cikin wani halaye, ta shiga cikin wani yanayi na canjin yanayi, tunda kuna ganin su kan kansu ma 'yan ƙasa kuka suke hannunsu da kalubalen da mu da muka zo neman halalin mu a cikin wannan ƙasa. Matasanmu, ina ƙara shan hankalinku, wai ita takarda, mene ne muhimmancin takarda? Muhimmancin takarda da a gane kai ɗan wace ƙasa ce, da farko kenan. Kuma na biyu, misali kana ganin Larabawan ga su da inda aka ce muku babbaƙu ne, to wallahi bugun goro suke mana gaba ɗaya. Wasu ba su iya bambanta daga cikin babbaƙun gama akwai musulmai, akwai arna, ba su fahimta. To kaga sau tari da dama akwai lokacin da ka zo ka tarar mutum ya samu hatsari, mota ta kaɓe shi, an ɗauke shi an zo da shi asibiti. Sai ka zo ka tarar in baya da takarda za ta iya bambanta shi wanga mutum musulmi na, su ba ruwansu fa. Idan ma Allah ya ma cika ta wannan likita ko in ce ta wannan asibiti ka rasu, wallahi kamin a samu 'yan uwanka su zabura, za su iya amfani da wannan gawa su ɗibi wani sassan jiki cikinta su yi amfani da shi don sayar da ma 'yan uwansu. Musamman ma mafi akasari irin ododi da aka tsada, ana samun matsaloli na oda wanda za ka zo ka tarar bawan Allah ga idan bai da lafiya, Allah ya mai cika, Kamin 'yan uwa ta su zaka ku ba da suka yi ba gawa ba, suna iya su ɗeba oda ta gawa ne su sai da 'yan uwansu, su raya 'yan uwansu. To shi ne yasa muke jan hankalin matasan mu, musamman ita wannan karta ta consulat da ba wata tsari ke gare ta ba. Karta ce wadda mutum in dai ka kama ta, kawai yanzu misali ko da kamu aka yi maka, Laraba ikon Laraba suka kama ka, za ka zo ka tarar akwai wani bawan Allah za a iya a kama shi kuma yana aiki ƙarƙashin wani bai gida ne Balarabe. To idan ma an kai shi ƙananan markaskin ne ko kuma in ce ƙananan police station, shi mai gidan nashi yana son shi zo shi belin bawan Allah na shi hiddo shi, shi samo shi inda shike, tun ba a kai shi wani huri na nesa wanda ko da an kai can ba za a san inda an kai shi ba. To amma kaga iya tarba da huri ta sanadiyar Ubangiji da ikon Allah kuma da ikon wannan takarda da kuke gani consulat, idan ya da ita da hannu ya zo ko tambaya za shi, dole zai ce akwai ma'aikaci ne wane wane kaza, ga takarda ta shi na so a hiddo shi. To idan baka da ita, ya za ka yi a hiddo ka? Ka gani misali. Kuma ɓangare na biyu, kamar na ce muku, abin da ya shafi misali hatsari na mota, wanda kaga misali in zo ka tsallaka daga titi ko kuma za ka masallaci ka kai sallah, an sha samun da dama wanda motoci ke kabiya. Wasu ma ba a cika ma Laraba su tsaya su kula da su, wasu na ake samun na Allah daga ciki wanda za su ɗauka su diba su gani ɗan wace ƙasa ne, har su ɗauki ɗawainiya sai su kai shi asibiti a kula da shi. To shi ne yasa muke jan hankalin matasan mu, wanda ku yi tunani wai da cewa a'a, in ni takardar ga ta consulat za ta ƙara min nawa saboda ko da ta kare ni, ko da iko sun kama ni za su iya sako ni, ba haka ba ne ba. Mu ta fannin da muke waye maku kanu, muke jan hankalin ku a koda yaushe muhimmancin takarda ko a take, domin a gane su iya bambanta lalle daga cikin babban gama akwai musulmai akwai arna. Tunda sau tari da dama ana samu zaka zo ka tare cikin gidan asibiti, Allah ya ma mutum cika, misali an kai shi ba da lafiya, Allah ya mai cika. Kaga idan ba ta wannan takarda ba, ba su iya gane kai musulmi na ko arna, za su iya ma ɗaukaka a kai ka can inda ake gina babban rami wanda ake sa irin gawaye na arna, kawai mutum 10, mutum 15 a turbuɗe gaba ɗaya, su babu ruwansu. To amma kaga ta wannan takarda in kana da ita, ita za ta iya bambance lalle wane wane nan ɗan ƙasa kaza na kuma musulmi na. Kaga da wannan fanni za a samu, in ma ba a samu 'yan uwanka ba, kenan takarda wannan sun san ina za su iya tunkara, za su iya tunkara jakadunku da ake turo muku da ƙasashenku zakkuwa wannan ƙasa masu kula da ku. Kenan can za su kai rahoto wannan wanda ya kamata a zo a samu, in ma gawa ce su kula su wannan jakadu su zo su san aikin da ya kamata su ma wannan gawa, su zata ta su kai ta gidanta na gaskiya. Shi yasa muke jan hankalin matasan mu, bai kamata ba a ce ko da yaushe mutum ka zamana zaman da kake baka da takarda. Takarda tana da amfani sosai a rayuwa, saboda ita takarda ita ce tushen asalin ka iya gane kai ɗan wace ƙasa ce. Saboda yanzu gashi nan kuna gani, ko da ganin cikin ƙasar ga in ba yanzu da yanayi na al'amura sun ka canza ba, duk inda Balarabe ya tambaye ka kai ɗan ina ne, ka ce mai ɗan Nijar na, za ka zo ka isko ana cewa Nijar mutanen kirki ne, kuma ba a san mu da irin masu tsallakar ruwa mu haɗa zuwa ƙasashen Turai. Daga cikin ba a cewa ba a samu duk gaba ɗaya, amma za ka zo ka samu daga cikin 'yan Nijar ba wuce a samu kashi 7 zuwa 8 cikin 100 ba wanda ake samu wanda ke tsallaka ruwa su tafi ƙasashen Turai. To kaga kenan tun nan ma takardar nan tamu tana da muhimmanci, ya kamata mu kula da ita. Shi sa muke shan hankalin matasan mu ko da yaushe dangance da abin da ya shafi muhimmancin takardu. Masu kallon mu da sauraron mu, a madadin abokan aiki na, ni Suleiman Usman nake ce muku assalama, mu futa lafiya, sai a mako na gaba.